Dama ina faɗa miki tuntuni. A kullum gaya miki nake cewar ki gina kanki. Kada wai ki tsaya ki dogara ki ce wai sai abin da mijinki ya baki sannan ki amfani da shi. To kin gani yanzu magana ta ta tabbata. Ya samu matsala, ya fara kai ido ɗan kan kayan da ya mallaka miki.
Ai gaskiya Anti Maryam, shawarwarinki su suka taimake ni. Don kin ga yanzu fa ina da filaye guda shida, amma ba tare da Abbas ya sani ba. Na tabbata da ya sani da ya lissafa su a cikin ƙaddarorin da zai sayar.
Ashe dai kin gane. Kin ga yanzu idan ya shiga cikin matsala sai ki dinga ɗaukar ɗan kuɗinki kina yin 'yan hidimominki ba tare da ya riga ya sani ba.
Allah ya so ni na yi farar dabara. Gaskiya anti, kin san rayuwar duniyar nan fiye da ni.
To ai dama gani ne za ki tsaya wai ke ki biye wata soyayya. Yanzu ya gaya miki ana magana wata soyayya? Ai yanzu kawai soyayyar ka kuɗinka. Wa ya gaya miki yanzu cewar akwai soyayya tsakanin miji da mata? Ai yanzu kowa kawai ta kansa yake yi. Duk wannan soyayyar yaudarar kai ce. Ba gaskiya ba ce. An gaya miki ni ta wasa ce?
Gaskiya Anti Maryam, ke bala'i ce.
Yake.
Oga, a gaskiya kuɗin da ka kawo ba su isa su covering ɗin abin da yake ƙasa ba. Saboda issue ɗin shine kaga kuɗin nan sun yi kaɗan. Sannan banda haka, ni fa ina da wani shawara ɗaya. Gudun kar a samu matsala, ina ganin kawai ka je banki a ranto kuɗi a banki, a haɗa a ba kamfani kuɗin ta.
Haba controller. Wannan kuɗin fa da ka ga na kawo fa, sai da na sai da motata. Na sai da motar matata. Duk wasu filaye da na mallaka da kadarori na sai da na kaɗar da su. Sannan fa na samu na haɗa wannan miliyan 14. Amma kana magana in je banki in ciwo bashi. Ta ina zan je banki kuma in ciwo bashi? Idan na ciwo bashin banki, da me zan biya?
Ka san Allah, a gaskiya ni ban da abin da zan iya yi. Iya taimakon da zan iya yi kenan. Saboda gaskiya ka san kamfanin nan yanda yake.
Ya salam.
Ya sarki abokina. Ana suna da abin da ya faru. Allah ya ƙara kiyaye gaba.
Amma ba komai. Na gode wallahi.
Kai, lokaci yayi. Bara mu wuce. Dama makaranta zan shiga, na ce bara mu biyo. Bara in shiga. Eh wallahi tallahi. Ka san daɗi na yana hospital.
Kun gane, ita kaddara dama tana zuwa ne a duk lokacin da Allah ya aiko ta. Saboda haka ko dai mu fatan Allah ya samu dace.
Ina tunanin nima wucewa zan yi saboda akwai wasu yara da suka zo daga Kaduna. Zan ɗan je.
Ina ka je?
Zan ɗan je ball ne, ka gane? Amma ba matsala dai, ka gane dai. Ka gaji na abokina.
Abokina, ka yi haƙuri. Kar ka damu. Akwai Allah.
Yanzu ana san na zama abun gudu saboda kaddara ta same ni.
Ka yi haƙuri. Kar ka damu, kaji? Muna tare.
Kana jina? Kafin mu ɗauke ka aiki a gidan nan, sai da muka baka sharuɗan mu, muka baka dokoki, ka karanta, ka tabbatar da su, sannan ka sa hannu. Don haka ba za ka cika kuɗin kamfani ba sannan a iyale ka. Allah ya sai mun daure ka. Sai ka fito da wannan kuɗin. Miliyan 25? Miliyan 25?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yalla bai. Dan girman Allah ka saurare ni, ka tsaya ka ji, yalla bai.
Hello?
Inna lillahi wa inna
Kuna ƙasa? To bara ga shi ne zan miƙa muku shi. Yana
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yalla bai. Dan girman Allah ka mutu. Dan girman Allah ka yi haƙuri.
Get out.
Dan Allah.
Get out, my friend! Ka zo kamar mutumin arziki a taimaka maka. Ashe mu kake so ka je ba cikin mutane.
Hajiya, gashi nan, minti 5 kawai na baku da abin da za ku. Minti 5 kawai na baku.
Wasu kai ne ka zama haka?
Ni ne Umma. Duk abin da ya same ni laifi ne. Na ɗauka zan iya kyautata wa kowa ba tare da na samu matsala ba. Ban san abin haka yake.
Yanzu me ake ciki?
Kotu za su tura mu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kuma na san tabbas ƙarshe sai na je gidan yari. Saboda ba ni da kuɗin da zan biya abin da ake tuhuma ta.
A'a Abbas, insha Allah hakan ba za ta kasance ba. Ina amfani na a tsakaninku, za mu zauna da ɗan uwanka. Duk yadda za a yi a nemo kuɗin da a mayar musu da kayansu. Ba zan bari hakan ta kasance ba. In Allah da ina rana za ka tafi prison ba.
Ya Abbas, don Allah ka yi haƙuri akan abin da na aikata maka. Na yi nadama, in Allah da haka ba zai ƙara faruwa ba.
Ba komai da zuci. Kuma kaga za ka koyi darasi kan abin da ya same ka. Ki daina kuka, ki haƙuri. Je je.
Ba tausayi, mahaifiyarsa ce fa ni ya muna tattaunawa za ka janye shi. Yanzu ne wani wace irin masifa ce, wani irin tashin hankali ne wani. Yanzu haka za mu tafi mu bar shi.
Mu je ka bi shi, mu je. Mama.
Jazuli, wani al'amari mai gari ya waya. Ina amfanin irin wannan? Ka duba ka ga yadda yaron nan ya tsinci kansa a cikin wannan hali. Dama in dai mutum ya ƙi ji ai ba zai ƙi gani ba. An gaya masa, an gaya masa, yaron nan ya rufe idanu ya ce ya ji ya gani. Ina amfanin ka rayu kana tare da mahaifanka ba za su gaya maka yadda ba.
Haƙuri za ki hajiya.
Yanzu baka ji yadda numfashi na yake ɗauke yake wani sama sama gaba ɗaya ba na jin daɗi. Saboda haka ne yanzu daga nan gida zan wuce. Kana ji ko Jazuli? Kai sai ka je ka samu ɗan uwanku. Yayanku ka je ka gaya masa cewa shi ne zai zo wannan wajen. Dan ni wannan aikin ai ba aiki na ba ne.
Insha Allah.
Kuma ku tabbatar idan kun zo kun gama saisaita wannan al'amarin ya je ya kai ni asibiti. Gaba ɗaya ba na jin daɗi.
Allah ya ƙara sauƙi hajiya.
Amin amin.
Kana ji, dama na gaya lokacin da ya dage akan zai auri yarinyar nan, sai da na faɗa na ce kar ya auri yarinyar nan. Yanzu ƙarshen da irin wannan matan masu fara kafa ya je aure. Ka bar da ya tsinci kansa a ciki.
Haƙuri za ka yi yaya. Kai kaɗai ka rage wanda za ka iya taimaka mana. Yanzu ma da gurin 'yan sanda nake. Umma ba ta jin daɗi sai ta ce ni zo gida.
Ba damuwa, zan yi iya baki ƙoƙari na, amma gaskiya gaskiya irin wannan mutum yana faɗan magana ana ƙin jin zancensa.
Anti Maryam,
Ina jin ki.
A halin da ake ciki yanzu, kamfani sun tura an kama Abbas. Yana hannun police.
Shikenan, kin ga ta faru ta ƙare, wa an yi wa mai dami ɗaya sata.
Me kike nufi?
Shikenan, kin ga zama ya ƙare tsakaninki da shi. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Ban gane ba.
Abin da nake nufi shine aurenki da Abbas ya riga ya zo ƙarshe. Dama shi aure kin san rai ne da shi. Don haka naku ya cimma lokaci.
Anti Maryam, ta yaya kike tunanin zan iya rabuwa da Abbas a halin da yake ciki yanzu? Ba kya tunanin idan na yi hakan duniya tsine min za ta yi?
Ai gara duniya ta tsine miki da ki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu Abbas kin ga ba zai iya amfana wa kansa komai ba, ballantana ya amfana wa wani. Kin ga shikenan, gara kawai ya sawwaƙe miki ki je ki samu wanda zai iya kulawa da ke ki aure shi.
Gaskiya Anti Maryam, Abbas ba zai iya rabuwa da ni cikin sauƙi yadda kike tunani ba.
A? Ai kotu za mu kai shi ya rabu da ke ko baya so. Kin ga tashi mu je ki harhaɗa kayan ki ki bar masa gidan. Domin zaman ki a wannan gidan ba shi da amfani. Mu je ki ƙara gaba.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, ai yanzu abin da za a yi, duk wani abu da kika sani irin gwal ɗinki da atamfofinki sufofin nan, ki tashi mu shiga ciki ki je ki tattare shi duk a kwashe a ba za mu bar masa komai ba sai yan komatsai kayansa da ya rage. Tashi mu je da Allah, tashi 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 mu je a tattare su gaba ki ɗaya a.
Ki zauna kina wani Abbas Abbas. Abbas ɗin.